ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin darasinmu na littafin Kashfu Shubuhat, littafi wanda yake bayani kan fannin tauhidi. To, gabanin mu ci gaba da karatu, akwai wani abin da ya faru da ni a wannan majalisi a satin da ya gabata, wanda a ciki akwai wa'azi sosai, akwai abin lura. Maluma sun amfanar da cewa ilimi ana kiyaye shi ne cikin wasu abubuwa guda biyu. Na farko, ana kiyaye ilimi ne a zuciya ta hanyar hadda. Dukkan abin da ka haddace ka kiyaye, har suna Rahbiya yana cewa: "Fahfaz fa kullu hafizin imamu." Ma'ana dukkan ilimi haddacewa ake yi. To idan baka haddace ba kuma, ana kiyaye ilimi ne a rubuce a cikin littafi. Amma baicin waɗannan abubuwa, baicin hadda da kuma rubutu, a duk inda ka kiyaye ilimi baka da garanti ɗinsa. To za ku ga darussanmu da ya gabata guda biyu a wancan masallaci, darasin tafsiri da hadisi, da littafi na zo. Da na saba zuwa da na'ura a gabana. To amma a darasin tafsiri na ranar Talata da kuma darasin hadisi na ranar Laraba, ni ma da littafi haka na zo. To dalili shine karatun da muka yi ranar Juma'an da ta gabata, muna tsakiya da karatu na'ura sai ta mutu. Kun ga dama ilimin gabaki ɗaya yana cikinta, to gashi ta mace. To ya za a yi? Inda aka yi sa'a, dama inda na shirya zan gabatar na zo ƙarshe. Kun ga inda na yi arziki kenan, amma in ba haka ba, kun ga ana cikin karatu, karatu ya datse. To abin nufi a nan shine ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari ya kiyaye iliminsa a cikin ƙwaƙwalwansa. Wannan shine ɗalibin ilimi. In kuma bai kiyaye a cikin ƙwaƙwalwansa ba, ya kasance akwai inda yake rubutawa. Domin maluma suna ba mu shawara da cewa, "La khaira fi ilmin la ya'muru bika nadi wa la ya'buru bika alwadi." Abinda suke nufi, babu alkhairi cikin ilimin da ba za ka iya halartar da shi a cikin taro ba, yana cikin ƙwaƙwalwanka, duk lokacin da ka buƙata ka halartar da shi ka faɗe shi. In dai ba haka iliminka yake ba, to babu alkhairi ciki. To babu kuma ilimin da ba za ka iya tafiya da shi wani waje ba. Suna nufin in dai iliminka a cikin littafi kawai yake, kaga ba ka isa ka yi tafiya da shi ba. Ko nan nan mai ganga aka ce ka yi tafiya, ba zai yiwu a ce ka tattara littattafanka ga baki ɗaya ka tafi da shi ba. In iliminka a cikin littafi yake, duk inda ka tafi ka bar shi a baya kenan. To saboda haka haddace ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, Allah ya sa mu dace. To kasancewan abin da ya faru da ni, she na ɗauki ainihin darasi a ciki na cewa zan riƙa halartowa ni ma da littafi musamman, saboda na'ura ba ta da garanti. Kun ga littafi ga ta ni ma a gabana, ga shi a gabana kamar yadda yake a gaban kowa. Kenan dogaro kan na'ura wajen ilimi ba mafita ba ne. Kada ka ce ina da littafi yana cikin na'ura ta, ba ni da bukatan fitarwa. Na'ura tana iya ta lalace, abubuwa da yawa yana iya ya faru da ita. Amma idan kana da littafin ka haka, to kana da garanti ko da 50% ne. To Allah ya sa mu dace. To a karatunmu da ya gabata za mu ɗan yi tunatarwa sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Malam ya ce mana Farkon manzanni shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi wajen mutanen shi yayin da suka shige gona da iri wajen girmama salihai, wanda malam ya ambato mana sunansu kamar yadda Alkur'ani ya ambata a cikin Suratu Nuh, ya ce waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. To kun ga mun gabatar da cewa mutanen Annabi Nuhu sun zurfafa wajen girmama waɗannan mutane har ta kai ta kawo suka sassaka ainihin gumakansu suka zamantar da su abin bauta. To ƙarshen manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu tashi a inda malam yake cewa wa huwa kasara suwara ha'ula'i salihin. Malam ya ce wa huwa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda maluman nahawu suna cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkurin, saboda wanda aka ambata a baya shine wa akhirur rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lamirin huwa shi ɗin nan ina zai koma? Zai koma ga wanda aka ambata a ƙarshe, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wa huwa kasara suwara ha'ula'i salihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kakkarya surorin waɗannan mutane salihai wanda mutanen Annabi Nuhu suka sassaƙa suke bautansu. To a yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karya waɗannan surori na mutanen nan salihai? A shekaran da aka buɗe Makka, amul fathi kenan. Saboda mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a Makka shekara 10, kafurai suka kore shi, ya hijira daga Makka ya koma Madina. To a Madina ya rayu shekaru 13. To a shekara ta 8 Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Makka, Makka ta zamanto gari ne na musulunci. To a wannan shekara lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Makka da sahabbai, a ɗakin Ka'aba tarihi ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu gumakai daban-daban 360. Gabaki ɗayansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rusa su, ya ba da umarni kuma duka aka kakkarya su. To shine Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Isra yake cewa wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ai ka ce musu alhaqqu gaskiya, ja'a ta zo, wal batilu ƙarya kuma, zahaqa ta dishe, innal batila lallai ka sani ƙarya, kana zahuqan bata gushe ba abin dishewa ne. Kenan gaskiya a nan shine addinin tauhidi, bautan Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, ba tare da an haɗa shi da komi ba, shine alhaqqu a wannan aya. To ƙarya kuma shine abubuwan da ake bautatawa tare da Allah. In dai ga bautan Allah, to babu bautan wani Allah Maɗaukakin Sarki wanda zai tabbata. To malam ya ci gaba da cewa arsalahu Allahu, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila unasin, zuwa ga wasu mutane waɗanda ya ta'abbaduna, suna riya cewa su ma suna bautan Allah ne. Qurayshawa kenan, saboda su ma suna riya cewa suna bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahujjuna, suna aikin haji. Wa yatasaddaquna, suna sadaka. Wa yadhkuruna Allah kathiran, bal ma suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnahum, sai dai su waɗannan Qurayshawa, yaj'aluna, suna sanya ba'dal makhluqati, wasu halittu, wasa'ita bainahum wa bainallah, tsani, wasa'ita tsani tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya suke cewa? Yaquluna, sai su ce nuridu minhum taqarruba ila Allah. Ai gumakan nan da kuka gani muke bautatawa ba su muke bautatawa ba. Abinda muke nufi da su kam shine at-taqarruba ila Allah, kusata zuwa ga Allah ta hanyar su. Kun ji hujjansu kenan. Suka ce gumakan nan ba wai su muke bautatawa ba, a'a, mun riƙe su ne tsani tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ai abinda suke nufi shine Ba za mu je ga Allah kai tsaye ba sai mun bi ta kan waɗannan gumakai. To, wa nuridu shafa'atahum indahu, kuma muna son cetonsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya kawo misalai, ya ce mithlul mala'ikati, kamar mala'iku, akwai waɗanda suke bautan mala'iku, suna cewa mala'iku sun fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, to mu ma bari mu bautata musu domin su kai mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Isa, wasu kuma suna bautan Annabi Isa, wa Maryam, wasu kuma suna bautan Maryam uwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa unasun ghayrahum minas salihin, da wasu mutane daban daga cikin salihai. To amma sai su ce waɗannan duka da muke bautatawa ba su muke bautatawa ba a ƙashin kansu, a'a, muna bautata musu domin abubuwa guda biyu, domin su kusatar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mu ba mu isa mu isa gare shi kai tsaye ba, a fahimtansu kenan. Abu na biyu kuma, muna bautata musu ne domin su cece mu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga waɗannan duka hujjoji ne waɗanda suke ba su da tushe, ba su da asali. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Muddathir yake cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Ma'ana ceton masu ceto ba za ta amfane su ba, domin ranar tashin alkiyama annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, mutanen kirki kuma za su yi ceto. Amma babu wanda zai yi ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yashfa'una illa liman irtada. Allah kuma ba zai taɓa yadda da kafuri ya yi ceto ba. Allah ba zai taɓa yadda da mushriki ya yi ceto ba. Kenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da su cewa ababen da kuke bautata wannan ba za su amfane ku da komi ba, ba za su iya ceton ku ranar tashin alkiyama ba. To, kun ga irin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah kansu, Ƙuraishawa kenan. Ya same su suna bautan Allah amma suna haɗa masa da wasu gumakai. Suna aikin haji, suna sadaka, suna abubuwan alkhairi da yawa. To, amma kuma ba sa bautan Allah shi kaɗai. Sai su ce za mu haɗa wasu abubuwa da Allah domin waɗannan abubuwa su kai mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana gwada mana kuskure ne mutum ya ce ba zai isa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ya bi ta wajen wani. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ka bai bar ka haka ba, ya turo manzanni zuwa gare ka. Sa'annan ya saukar wa waɗannan manzanni kuma littattafai, waɗanda a cikin waɗannan littattafai babu abin da Allah ya bari bai bayyana ba. Saboda haka wani tafarki za ka bi ka isa wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Tafarki guda biyu ne kawai. Ka yi riƙo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baicin wannan babu wani abin da zai kai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce sai ta tafarkin wani za ka isa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to kenan ashe babu abin da ya raba ka da Ƙuraishawa da suka ce gumakan nan mun riƙe su tafarki ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin su cece mu. Yana da kyau a fahimci wani ɗigo a nan. Ranar tashin alkiyama akwai ceto, ba ba ceto ba. Tabbas addini ya tabbatar mana da cewa wani zai iya ceton wani ranar tashin alkiyama. To amma ba wanda zai san cewa zai yi ceto ranar tashin alkiyama. Wanda aka san zai yi ceto ranar tashin alkiyama shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai cikin halittun Allah gabaki ɗaya. Babu wani wanda kake da yaƙinin cewa zai yi ceto. Amma Allah ya ce mutane za su yi ceto, amma ba a san wane da wane da wane za su yi ceto ba. Ta ƙaƙa za a iya sanin masu ceto? Sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ba da labari. To Allah kuma ya ba mu labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai ceci al'umma gabaki ɗaya. Tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, babu wani halitta wanda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shafe shi ba. To amma baicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa annabawa za su yi ceto, Mala'iku za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto, amma ba a ce wane zai yi ceto ba. Kenan babu hujja a ce wanen nan ranar tashin alkiyama zai ceci mutane. Babu hujja akan haka. Wanda ake da hujja akan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan kana son ceto, to ka riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yada kowa. Saboda manzon Allah shine ya tabbata wanda zai iya ceto ranar tashin alkiyama. Malam ya ce, fa ba'atha Allahu Muhammadan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim, domin ya zo ya jaddada musu addinin babansu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa yukhbiruhum, kuma ya ba su labarin cewa anna hadha taqarruba wal i'tiqada mahdu haqqillahi ta'ala. Lallai wannan kusaci da suke ƙudurawa ga gumakai, suke bautatawa gumakai ɗin nan, mahdu haqqillahi, tsantsan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. La yasluhu minhu shay'un li ghairillah, babu abin da ya dace ga wani Allah subhanahu wa ta'ala komin ƙanƙantan shi na al'amuran bauta. Kenan dukkan wani abu idan aka ce na bauta ne, to la yasluhu minhu shay'un. Shay'un, wani abu, minhu, daga cikin ayyukan bauta, la yasluhu, bai dace ba, li ghairillahi, ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai malam domin ka gane, sai ya kawo maka misalai da wasu halittu guda biyu. Ya ce, la li malakin muqarrabin, bauta bata cancanta ga mala'ika makusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala li nabiyyin mursalin, haka bauta bata cancanta ga annabi aikakke daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fadlan an ghairihi ma, ballantana waninsu. Kamar malam yana cewa a nan, in dai bauta ba a bautata wa mala'iku, ba a bautata wa manzo daga cikin manzannin Allah, to ina wasunsu kuma suka tsaya? Saboda idan aka ce mala'ikan Allah, aka ce manzon Allah, kenan daraja ya kai matuƙa cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Domin Allah Maɗaukakin sarki da kanshi a cikin Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa mala'iku da manzanni zaɓaɓɓu ne daga wajensa. A ƙarshen Suratul Hajj, sarki a cikin Suratul Ma'ida ya ce, innahu, lallai ka sani shi lamari, man yushrik billahi, dukkan wanda ya haɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala, harrama Allahu alaihi aljanna. Haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kun ga a nan akwai abubuwa guda biyu wanda zai gwada mana ƙarfin wannan magana. An yi amfani da qad wacce take littahqiqi ne, sa'annan kuma aka ambato fa'ilin harraman nan. Kun ga yadda karatun yake, innahu, lallai ka sani shi, man yushrik billahi, wanda ya haɗa wa Allah a fagen bauta, to an isa a ce faqad harrama alaihi aljanna, ma'anan ya kasance daidai. Amma sai aka sake ambaton fa'ili littasrihi bihi, sai aka ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna. Saboda me? Saboda a tabbatar da cewa dukkan wanda ya mutu akan shirka, babu shi babu shiga aljanna. Ayoyi guda biyu daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana cewa lallai ka sani Allah baya yafewa a haɗa shi da wani a fagen bauta, saboda wannan haƙƙinsa ne. In dai ka haɗa Allah da wani a fagen bauta, baka tuba ba, ka mutu akan shirka, to Allah da kansa ya ce ba zai yafe maka ba. A wannan aya kuma sai Allah ya ce ba zan yafe maka nan ba, ma'anansa shine faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna kwata-kwata. To in dai baka shiga aljanna ba, dama gida biyu ne a lahira, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai Allah ya ce to in dai bai shiga aljanna ba, ina ne makomansa? Wa ma'awahun nar, makomansa ita ce wuta. To ashe kenan shirka ba ƙaramin hatsari ba ne. Abinda zai gwada mana munin shirka da kuma kasancewar mutum mai hankali dole Ya yi taka tsantsan ganin bai haɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba a fagen bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kanshi bai tsira ba daga tsoratarwan Allah subhanahu wa ta'ala gami da shirka. A cikin Suratu Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin." Wannan aya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake magana. Allah yana cewa, "Walaqad uhiya ilayka." Haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka. Kaga ba wani tawili ka ce ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake magana cikin wannan aya ba. Saboda wasu masu shige gona da iri, wai su a faɗansu sun kai matuƙa wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama shi, sai su ce ai wannan aya ba da manzon Allah ake yi ba, da mai jin Alkur'ani ne. To idan aka yi musu tambaya, daga cikin masu jin Alkur'ani wa ake wa wahayi? Kun ga Allah cewa yayi, "Walaqad uhiya ilaika." Hakika mun yi wahayi zuwa gare ka. Gawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ashe shirka ba ƙaramin abu ba ne, yana da kyau musulmi a ko da yaushe, kamar yadda muke cewa, ya riƙa bincikan zuciyansa ya ga wace aƙida ne a cikinta. A cikin suran Yasin, Allah Maɗaukakin sarki yana tambaya yana cewa, "Alam a'had ilaikum ya bani Adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa anu'buduni hadha siratun mustaqim." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shin ban ɗauki alkawari da ku ba, ya ku ‘ya'yan Adam, cewa kada ku bautata wa shaitan? Dukkan wani abin bauta baicin Allah subhanahu wa ta'ala shaiɗan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to shaiɗan ɗin nan bayyanannen maƙiyi ne gare ku, saboda haka wa anu'buduni, ku bautata mini ni kaɗai, ku kaɗaita ni ni kaɗai a fagen bauta, hadha siratun mustaqim. Lallai bautata mini ni kaɗai ɗin nan shine tafarki miƙaƙƙe. To ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga mutanen da dama suna riya bautan Allah subhanahu wa ta'ala, amma sun haɗa shi da wani a fagen bauta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi domin ya zo ya jaddada musu addinin babansu Annabi Ibrahim. Kun ga malam ya ce, "Yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim," domin ya jaddada musu addinin babansu Annabi Ibrahim. Ya guda ashe dama can gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kan addinin Annabi Ibrahim. Lokacin da zamani ya tsawaita ne suka jirkita suka koma bautan gumakai. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Nahl yana cewa, "Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa." Allah ya ce, mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, an ittabi' millata Ibrahim, ka bi addinin Annabi Ibrahim. Saboda addinin Annabi Ibrahim shine musulunci, shine tauhidi. Kenan wannan aya za mu fahimta daga ciki babu addinai da yawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Addini guda ɗaya ne kawai a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, amma shari'o'i ne suke bambanta. Amma addini a wajen Allah Maɗaukakin Sarki shine musulunci, musulunci kuma shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da kaɗaita shi. Amma babu wani addini wanda ba musulunci ba. Kenan idan ka ce Nasaranci ba addini ba ne, in ka ce Yahudanci ba addini ba ne, in ka ce Majusanci ba addini ba ne. Addini dai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai addinin musulunci. Saboda a cikin Alkur'ani, a cikin Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna dina inda Allahil Islam." Inna dina, kun ga alif wal lam a nan lil istighraqi kenan, in ji maluman tafsiri suka ce wannan alif da lamun da ta shiga kalman addin ɗin nan domin ta game cewa dukkan wani addini dai wanda Allah ya yarda da shi shine musulunci. To amma a ina ake samun saɓani, a ina ake samun bambanci shine a wajen shari'u. Yanzu misali, kamar shari'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, daban yake da shari'an da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, amma su duka kuma kan addinin Musulunci suke. Yanzu misali, shari'an Annabi Musa alaihi salatu wassalam babu tuba. Idan ka aikata laifi, tubanka shine ka kashe kanka. Amma shari'an Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, duk zunubin da ka aikata, in dai ba shirka ba, in ka ɗaga hannunka ka tuba ka ce Allah na, na tuba, Allah zai yafe maka. Allah da kansa yana cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa man taba taba Allahu alaihi. Dukkan wanda ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ayoyi mai masu yawa yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Wannan na ka misali don a fahimci cewa addini kam guda ɗaya ne, amma shari'u ne daban-daban. Addini kuma shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta, amma kowane annabi yana zuwa da irin nasa shari'a wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kai. To Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa illa fa ha'ula'il mushrikuna yashhaduna anna Allah huwal khaliq wahdahu la sharika lahu. Wa illa, idan ba haka ba, fa ha'ula'il mushrikuna, waɗannan mushrikai Qurayshawan Makka wanda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su, yashhaduna, suna tabbatarwa, anna Allah huwal khaliq, lallai Allah shine mahalicci, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Sun tabbatar da cewa dukkan abin da ka gani a doron ƙasa Allah shi ya halicce shi. Wa annahu la yarzuqu illa huwa, babu mai azurtawa kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhyi wala yumitu illa huwa, babu mai rayarwa, babu mai kashewa illa huwa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudabbiru al'amra, babu mai tafiyar da al'amuran duniya illa huwa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna jami'a samawati wa man fihinna wal ardina sab'a wa man fihinna kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. Yace anna jami'a samawat, lallai ka sani samma'ai guda bakwai ga baki ɗayansu, wa man fihinna, da halittun da ke cikinsu, wal ardina saba, da ƙasai guda bakwai, wa man fihinna, da abin da ke cikinsu, kulluhum, gabaki ɗayansu, abiduhu, bayin Allah ne, wa tahta tasarrufihi, kuma suna ƙarƙashin kulawansa, wa ƙahrihi, da kuma ikonsa. Wannan mushrikai gabaki ɗaya sun yadda da haka. Dukkan abin da malam ya jero mana a nan, babu wani arnin da za ka tsayar ba tare da ya tabbatar maka da wannan ba. A ina aka samu saɓani? To yanzu kam wanda ka ce shi ne mai halitta, shi ne mai azurtawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai tafiyar da al'amuran mutane ga baki ɗaya, to ka bautata masa shi kaɗai. To a nan aka samu saɓani. Amma wajen tabbatarwa, to ga baki ɗaya kafurai sun tabbatar da haka. Fa idza aradta dalila, malam ya ce idan kana son dalili ala anna haula'i alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yashhaduna bihadha, faqra qawlahu ta'ala. To kun ga dama bambancin ilimi ingantacce da kuma surkulle. Ilimi ingantacce shine za a ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan shine ilimi ingantacce. Surkulle kuma babu abin da za a cika da shi sai a ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. To duk wani ilimi da ba za ka ji an ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba, to wannan surkulle ne. Shine malam ya ce idan kana son dalili, fa idza aradta dalila, idan kana son dalili ala anna haula'i alladhina qatalahum rasulullah, kan cewa waɗannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi da Qurayshawa manya-manyan yaƙuƙuwa da yawa. Daga cikin yaƙuƙu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi akwai shahararru irin yaƙin Badar, irin yaƙin Uhud. Waɗannan yaƙuƙuwa ne wanda dukkan musulmi ya san da su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su Akan cewa sun tabbatar da Allah shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai tafiyar da komai. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Don me yasa ya yaƙe su? To shine malam zai kawo mana ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Malam ya ce, faqra qaulahu ta'ala, ka karanci faɗin Allah maɗaukakin sarki, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Qul, ka ce musu, ka tambaye su, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku daga sama da ƙasa gabaki ɗaya? Zai sauko muku da arziki daga sama, sa'annan arzikin da ya sauko daga sama kuma ya tsiro muku da arziki daga cikin ƙasa. Wa ke aikata muku haka? Amman yamliku sam'a wal absar, wa ke mallakan ji da kuma gani, wa yake sa ku ku ji ku gani? Wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, wa ke fidda rayayye daga cikin matacce ko ya fitar da matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbirul amra, wa ke tafiyar da al'amuran duniya? Allah ya ce, fasayaquluna Allah, da sannu za su ce maka mai aikata waɗannan ayyuka ga baki ɗaya shine Allah. To faƙul, ka ce, afala tattaqun, shin ba kwa tsoronsa ne ku bautata masa shi kaɗai? In dai kun tabbatar da mai aikata wannan duka Allah ne, to ku bautata masa shi kaɗai. Wa qawluhu, da faɗin Allah maɗaukakin sarki, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah. Qul, ka ce musu, limanil ardu wa man fiha, al ardu ƙasa, wa man fiha da abin da ke cikinta, liman na wane ne, wane mamallakinta ita ƙasa da abin da ke cikinta? In kuntum ta'lamuna, in kun sani ku faɗa mini. Sayaquluna lillah, nan take za su ce maka Allah ne, shi ne mamallakin ƙasa da abin da ke cikinta. To kul, ka ce musu, afala tadhakkaruna, shin ba za ku wa'astu ba? In dai kun san Allah shi ne ya mallaki ƙasa da abin da ke cikinsa, to ku bautata masa shi kaɗai mana. Ƙul, ka sake tambayansu, man rabbus samawati sab'i. Wannan Ƙur'ani Allah ke magana, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi masu bauta wani na, man rabbus samawati sab'i, wane ne ubangijin samma'ai guda bakwai? Wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Sayaquluna lillah, nan take za su ce maka Allah ne. To kul, ka ce musu, afala tattaqun, shin ba kwa tsoron Allah ku bautata masa shi kaɗai? In dai kun ce shine ubangijin sammai guda bakwai kuma shine ubangijin al'arshi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ba su misali da abubuwan da suka fi girma cikin halittunsa, saboda sammai suna ɗaya daga cikin manya-manyan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. To amma al'arshin Allah kuma ya fi sammai ɗinnan guda bakwai duka girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sawwara mana girman al'arshi, yake cewa idan aka ɗauki sammai guda bakwai ɗinnan a yadda suke gabaki ɗayansu aka jefa su akan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, to kaman ka ɗauki ƙwayan dawa ne guda bakwai ka watsa akan matankaɗi. Ba an san matankaɗi ba? Yana da faɗi. Mu ɗauki kaman wannan tebur ɗin da nake kai, idan ka ɗauki ƙwayan dawa guda bakwai ka jefa a kai, kaga ba za ka iya gani ba ma, tema sai ka laluba. Kenan sammai guda bakwai ɗin nan gabaki ɗaya a ɗauke su a jefa su kan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala ba su kai komai ba. Kaman ka ɗauki ƙwayan dawa ne guda bakwai ka watsa a kan matankaɗi. Kun ga kenan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma ƙwarai da gaske. To abin da ya kamata mu yi imani da shi gami da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa guda biyu ne. Na farko, za mu yi imani da cewa al'arshin nan yana nan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya laburta mana a cikin Alƙur'ani. Wannan shine abu na farko. Sa'annan abu na biyu kuma, za mu yi imani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita bisa ga al'arshinsa. Za mu yi imani da haka. Amma ƙaƙa ya daidaita, wannan ba mu sani ba. Yaya ya daidaita, wannan ba wanda ya sani. Amma imani da al'arshi Da kuma daidaituwan Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga al'arshi, wannan wajibi ne. Wanda bai yi imani da haka ba ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Wanda ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kuma ya san makomansa. Madalla. Wanda ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ya san makomansa. A nan akwai wata ƙissa wacce ta faru a zamanin Imamu Malik rahimahullah. Kun san babban malami ne, gagarumin malami, wanda mazhabansa ne ma ake bi a mafiya yawancin garuruwa a nan Afirka. Yana karantarwa a masallacin Madina. To aka zo bayani kan Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita bisa ga al'arshinsa. Sai wani ɗalibi ya ɗaga hannu ya ce yana da tambaya, aka ba shi daman ya yi tambaya, sai yake cewa, "Kaifa stawallahu alal arshi wa huwa khaliquhu?" Ta ƙaƙa Allah ya daidaita bisa ga al'arshi, alhalin ku shi ya halicci al'arshi? Ta ƙaƙa ya daidaita bisa ga al'arshi? To masu ruwaitowa suka ce Imam Malik sai ya zauna shuru saboda tambayar ta gigita shi, bai taɓa jin an yi irin wannan tambaya ba. Sai ya ce masa, to, al-istiwa'u ma'lumun, daidaita sananne ne a lungar Larabci, amma wal kaifu majhulun, yaya ya daidaita, to wannan majahuli ne, ba wanda ya sani, ba annabawa ba mala'iku, ba wanda ya san yadda Allah ya daidaita bisa ga al'arshinsa. Sai malam ya ce, wal imanu bihi wajibun, kai imani da cewa Allah ya daidaita bisa ga al'arshinsa nan wajibi ne. Idan baka yi imani da haka ba, kana iya fita cikin musulunci, domin ka ƙaryata Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wasu'alu anhu bid'atun, kuma tambaya kan cewa ya Allah ya daidaita bisa ga al'arshi, a kanka na fara ji. Ban taɓa jin sa wajen wani ba. Ban taɓa jin wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan tambayoyi ba. To al'arshin Allah yana da girma. Allah ya ce, to ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wane ne ubangijin sammai guda bakwai? Wane ne ubangijin al'arshin Allah mai girma? Sayaquluna lillah. Nan take za su ce maka Allah ne. To kul, ka ce musu, afala tattaqun? Shin don me sa ba za ku ji tsoron Allah ku bautata masa shi kaɗai ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Qul, ka sake tambayan su ka ce musu, malakutu kulli shay'in, mallakan dukkan komi, biyadi man, a hannun wa yake? Wane ne mamallakin dukkan abin da idonka ya gani ko kunninka ya ji? Wane ne mamallakin wannan abin? Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shine mai karewa ba a kare shi. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. To sayaquluna lillah, da sannu za su ce maka Allah shine mamallakin kowa da komi. To kul, ka ce, fa anna tusharuna, ta ƙaƙa aka yaudare ku? Ya aka yi shaiɗan ya yaudare ku? Waɗannan abubuwa duka kun san Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da iko a kai, shi ne mamallakinsa. To ta ƙaƙa shaiɗan ya yaudare ku, ba ku bautata masa ba, kuke bautata wa wanda bai da iko akan kowa da kuma komi? Malam ya ce, wa ghairu zalika min al-ayat, da wani wancaninka na daga cikin ayoyi. Ya gwada akwai ayoyi masu ɗumbun yawa a cikin Alkur'ani wanda kafuran nan gabaki ɗaya sun yadda da ikon Allah. A ina aka samu saɓani? A wajen bautan Allah shi kaɗai. Shine malam ya taƙaita maka zancen ya ce, fa idza tahaqqaqta annahum muqirruna bihadha wa lam yudkhilhum fi at-tauhid alladhi da'ahum ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa arafta anna at-tauhid alladhi jahaduhu huwa tauhidul ibadati alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad. Malam ya ce, fa idza tahaqqaqta, in dai ka tabbatar, kai mai karatu ko kai mai jin karatu, annahum, cewa su kafuran nan, muqirruna bihadha, sun tabbatar da wannan, ai sun tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, shine mai rayarwa, shine mai kashewa, shine mai azurtawa, shine mamallakin kowa da komi, Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa da abin da ke tsakaninsu duka nashi ne, duka sun tabbatar da haka. Amma walam yudkhilhum, hakan bai shigar da su fi tauhidi, cikin tauhidi ba, allazi da'ahum ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan cewa sun yi imani da abubuwan da ya gabata nan, amma hakan bai shigar da su cikin tauhidin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su zuwa gare shi ba. Wa arafta anna tauhid allazi jahaduhu huwa tauhidul ibadati. Malam ya ce to a nan ne zaka gane anna tauhid allazi jahaduhu, lallai tauhidin nan da suka butulce masa, huwa tauhidul ibadati, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. Ashe kenan kai imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicci, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai azurtawa, shine mamallaki, shine mai komai, bai isa ba, sai ka kaɗaita shi a fagen bauta. Saboda akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi ainihin mushrikan zamaninsa. To kenan a nan za mu dasa aya. A taƙaice dai darasinmu na yau yana bayani ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko yana bayani kan tauhidin rabbantakan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma halittun Allah gabaki ɗaya sun tabbatar da haka. Bi ma'ana cewa Allah shine mahalicci, shine mamallaki, shine mai tafiyar da komai. To wannan babu saɓani akan haka a cikin halittun Allah gabaki ɗaya. Wannan abin da za mu riƙa na farko kenan. Abu na biyu kuma, imani da haka ba zai kuɓutar da mutum a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a fagen bauta. To kenan littafin mutum daga nan ya fara kenan. Domin sai da malam ya fara wanke ma ƙwaƙwalwa. Kada ka zaci cewa tauhidin nan ai ka san Allah shine mai kashewa ko shine mai rayawa ko shine mahalicci. Saboda a wajenmu a nan mun ɗauki tauhidi shine ka yi imani da cewa Allah shine mai tafiyar da al'amura kawai. Za ka iske daga cikin maganganunmu za ka ji mutum ya ce wa ɗan uwansa, she ka ce wanda bai da tauhidi, mana idan wata masifa ta auka wa mutum sai aka ga kaman bai yi haƙuri ba, sai a ce sai ka ce wanda bai da tauhidi. To ka san komai daga wajen Allah ne, wannan ba tauhidi ba ne, wannan kafurai ma sun yadda da haka. Amma hakan bai shigar da su musulunci ba, hakan bai kuɓutar da su daga azaban Allah ba. Ashe abin da zai shigar da mutum cikin musulunci, abin da zai kuɓutar da mutum azaban Allah shine tauhidul ibadati, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta ga baki ɗaya. Wanda kuma wannan littafi tun farkon shi har ƙarshen shi yana karantar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a fagen bauta ne. To abin da mun ka faɗi na daidai Allah kai mana sakayya, abin da mun kai kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.